Bismillahirrahmanirrahim. Gimbiya, babi na 9.
Yake wulga ido yana kallon mata. A gefen wacce ke zaune da ita ma mijinta mai kuɗi ne ya je taron ta hau ba ta labarin yadda yake bala'in son matarsa, sai dai ana tunani ko asiri ma ta masa, shi ya sa ya kasa ƙara aure, sai dai ya yi ta tsalle-tsalle. Ita kuwa tuni hankalinta ya gaba, tana tunanin ta yadda za ta haɗa shi da Rashiƙa, don tana ganin babu wanda take ganin zai auri Rashiƙa ta samu yacce take so, sama da Alhaji Wadan, don har da 'yan sanda a masu tsaronsa, amma ba ta ga matarsa a taron ba. Ta kasa haƙuri ta tambayi Hajiyar da ke gefenta, sai ta ce ai wai kunyar fita yake da ita a cikin taro, don baƙa ce, amma yana son ta. Anty Ama ta saki murmushi ba ta ce komai ba. Tana zaune har aka gama taron aka fara watsewa, amma tana zaune tana kallon Alhaji Wada da ke ta gaisawa da mutane. Tana ganin an fara raguwa ta miƙe ta nufi wajen da yake tsaye da wasu alhazawan da ta san biyu daga cikinsu, tana zuwa ta washe bakinta. Haƙorin Makkanta suka fito. Alhazawa biyun nan suka fara mata kirarin Hajjaji Makkatu. A nan ta gaisa da Alhaji Wada ta masa Allah ya sanya alkhairi. Ya yi ta mata godiya don ya ga babba ce, ita kuwa ta ci gaba da tsayuwa har sai da ya gane so take su yi magana. Duk da bai san ta ba haka ya yi gefe. Anty Ama cikin bariki ta fara masa maganar, wai ta ji an ce yana neman matar aure mai zafi. Ya kuwa washe baki yana haka ne, amma har yanzu bai ga wacce ta masa ba a waɗanda ake kawo masa. Ta saki murmushi ta ciro wayarta ta nemo hoton Rashiƙa da ta saka royal blue ɗin shadda, ba ma ɗan kwali a kanta, gashin nan har kafaɗarta, ta yi mungun kyau. Ta miƙa masa wayar tana wannan fa ta maka. Yadda ta ga ya gyara tsayuwarsa tare da zuba wa hoton ido ya sa ta fara sakin murmushi. Tana addu'a Allah ya sa ya ce Rashiƙa ta yi. Cikin murmushi ya ɗago yana Hajiya a nuna min wani hoton nata na gani. In dai haka take wallahi ta min. Cikin farin ciki ta rinƙa fito da hotunan Rashiƙa da ta sha kyau ta rinƙa nuna masa. Sai ga Alhaji Wada na ta washe baki. Yana Hajiya wallahi ta min ina son ta. Da fatan budurwa ce. Budurwa ce mana Alhaji, ƙanwata ce fa. In dai ka san ta maka kar ka damu ka gama samunta. Alhaji Wada ya washe baki yana ko zai bi ta ne yanzu ya ga Rashiƙan. Anty Ama ta ce kar ya damu, gobe zai iya zuwa ya ganta, ta ga yanzu yana da manyan baƙin da zai sallama. Ta ba shi lambar wayarta, ta masa sallama ta tafi tana hararo idan abin nan ya ƙullu, irin kuɗin da za ta samu. A lokacin da ta isa gida Rashiƙa har ta yi barci, haka ta kwanta tana Allah Allah gari ya waye, don ta matsu Alhaji Wada ya kira. Shiru-shiru ba ta ji kiransa ba, sai wajen 5 ya kira ta, yana zai taho yanzu, don shi ma da Rashiƙa ya kwana a ransa, ta masa sosai. Jiki na rawa ta fito daga ɗakinta, ta shige ɗakin Rashiƙa tana ta tashi maza ta shirya za ta yi baƙo, ta yi mata miji. Wani irin kwalliyar fitar hankali ta yi wa Rashiƙa, ta mata ado da gashinta. Rashiƙa da ido kawai ta rinƙa binta. Har ta gama shirya ta ta turara ta da wani irin turaren wuta. Rashiƙa kuwa sai tambayar ta take wai waye zai zo haka. Anty Ama ta riƙo hannunta da ya sha jan ƙunshin salatif, nan ta iya ƙunshi kamar yadda ita ma Rashiƙa ta iya. Ta fara faɗa mata yadda Alhaji Wada ke da kuɗi. Ai ta huta kawai ba ita ɗaya ba, duk gidansu ma sun huta. Don haka a matsayin budurwa take kar ta sake ta nuna masa irin rayuwar da ta yi a baya. Yanzu da a ce ta bari an kashe Marwanatu tun tana jaririya ma, ba mai sanin kalar rayuwar da ta yi a baya. Rashiƙa ita dai jin ta kawai take yi. Har Alhaji Wadan ya ƙaraso ya kira a waya, Anty Ama ta raka ta wajensa. Yadda ya saki baki yana kallon Rashiƙa ma kawai ya sa ta san ya kamu. Ita ma Rashiƙa ganin ba wani tsoho ba ne ba kuma shi ma ba shi da muni sosai ya sa ta fara fari da ido tana kwarkwasa. A yadda Alhaji Wada ya haɗu da Rashiƙa kenan. Alhaji Wada ya rinƙa masa ɓarin kuɗi. Idan ya ba wa Rashiƙa kuɗi sai Anty Ama ta karɓe. Cikin wata 2 ya kawo kuɗin aure da sadaki aka haɗo lefe daga waje. Miliyoyin kuɗi ya kashe a auren Rashiƙa. Don banda gwalagwalai har da mota aka haɗo a lefen. Ita ma Anty Ama sai da ya kashe mata kuɗi, don ita ma kanta ba za ta iya lissafa kuɗin da ya kashe mata ba, har da ita a kyautar gidan. Ana sauran sati 3 bikin bayan ya zo ya tafi Rashiƙa ke cewa Anty Ama ta ga alamar Alhaji na ji da matarsa.
Don in dai ya zo haka zai kira ta a waya su yi ta yi yana a haɗa shi da yara, wanda ita tana tsoron kar fa ta zama bora. Anty Ama ta saki murmushi tana kar ta damu, don ko ba ta faɗa ba dole ta sa a mallake musu Alhaji Wada. Don so take ita ma Rashiƙa ta zama ita ce mowa a gidan, Hafsa kuma ta zama abin tausayi. Alhaji ma ya ji duk duniya ba wacce ya tsana, a ma raba su kawai. Da wannan ƙudurin ta ɗauki hanyar Maiduguri, cikin wani ƙauye bokan shi ya saba mata aiki. Ko faɗa wa Rashiƙa ba ta yi ba, ta dai faɗa wa Rashiƙa za ta yi tafiya. Tana zuwa ta faɗa masa buƙatarta. Ya ce sai ta kwana a dajin zuwa gobe a samo kayan da za a mata aiki. Haka ta sha baƙar wahala a dajin. Duk da kuɗin da ta kashe sai da bokan nan ya neme ta, ya yi mata aiki a kan Alhaji Wada da Rashiƙa. A kan Alhaji Wada ya ji duk duniya ba wacce yake ƙauna sama da ita, Hafsa kuma a raba su. Sai dai bokan ya ce ba za su rabu ba, sai dai a saka wa Alhaji tsanar Hafsan. Haka kuwa aka yi. Ta baro dajin a wahalce, kuma ko da ta dawon ba ta faɗa wa Rashiƙa aikin da ta saka aka yi ba. Sosai ta kashe kuɗi wajen gyara Rashiƙa, don har asibiti ta kai ta aka ɗinke ta. Ta zo ta fara ɗirka mata magungunan Hajiya Mira, don tana da ingantattun maganin mata na gyara. Ko da ba ta kai ta ɗinki ba ma, tana da maganin da za ta gyara ta, ta matse tsaf. Amma ta ga Alhaji yana rawar kai a kan budurwa zai aura. Haka ne ya sa bayan ta ɗinke ta, ta rinƙa ɗirka mata magungunan Hajiya Mira mai kayan mata, banda maganin sanyin Hajiya Mirar da ta rinƙa ba ta, tana sha, don ba ta sani ba ma ko ɗan iskar Ras ɗin ya kwakwara mata infections. Ku nemi Hajiya Mira mai maganin mata, domin samun ingantattun magungunan mata cikin farashi mai sauƙi. Rashiƙa kuwa yadda Anty Ama ta tsaya tsayin daka wajen gyara ta, ya bala'in faranta mata, sai godiya take mata, don ko su Kubura za ta aurar sai haka. Ana gobe ɗaurin aure Anty Ama ta zaunar da Rashiƙa, tana jin daɗin yadda duk abin da za ta yi sai ta faɗa mata. Haka ne ya sa ma ta hana ta ta yi ƙawaye, don kar a samu mai zuga ta ma ta buɗe ido. A yanzu kam tana jin daɗin yadda Rashiƙa ke mata biyayya, kuma ko biyar Alhaji Wada ya ba ta sai ta kawo mata. Anty Ama fa ta fara ba ta shawarwarin yacce za ta samu kan Alhaji, kar ta sake ta yi sanya, don su maza ba su da tabbas. Ta zage ta san yacce za ta mallake dukiyar Alhaji. Tana shiga zama bai ganta ba, ta gano musu dukiyoyinsa ta rinƙa hilatarsa, yana ba ta takardun gidaje da na shagonsa, don ita ta san komai take so Alhaji Wada zai mata, kuma ta rinƙa kawowa tana tara mata. Kar ta manta irin wahalar da ta sha kafin ta samo mata Alhaji. Da ba ta son ta, da Kubura za ta ba wa Alhaji ko Zara. Rashiƙa kuwa ta rinƙa gyaɗa kai tana mata godiya, don gani take Anty Ama ta gama mata komai. Washegari aka ɗaura aure. Ba a ɗauki amarya ba sai da Alhaji Wada ya gwangwaje Anty Ama da makullin sabon gida, don ta gama masa komai. A haka Rashiƙa ta tare a gidan Alhaji Wada, da ya rinƙa zumuɗin ya auri budurwa. Wani ikon Allah ko bai gane ba budurwar ba ce, saboda gyaran da ta sha. Alhaji ya rinƙa wani irin rawar ƙafa a kanta. Ko tari ta yi sai ya ce mene ne? Haka ne ya sa Rashiƙa take jin ma kamar ba ta da kishiya. Watanta ɗaya Anty Ama ta zo har gidan ta ce buƙata ta taso mata, ta ba ta miliyan 2. Ta girgiza da jin kuɗin da ta tambaye ta. Haka ne ya sa ta ce ita ina za ta samo miliyan 2. Anty Ama ta saki murmushi tana kar ta damu. Ta faɗa wa Alhaji jiki na rawa zai ba ta. Tana kuwa zaune Rashiƙa na ta tunanin yacce za ta tambayi Alhaji kuɗi har miliyan 2, don ita duk kuɗaɗen ma da yake ba ta Anty Ama ke karɓewa, balle ta ba ta. Haka Anty Ama ta zauna har ya dawo, ta hau sama cikin ɗari-ɗari tana sosa kai ta tambaye shi. Ya saki murmushi yana, yanzu a kan miliyan 2 take wani kame-kame. Sai ga shi ya buɗe durowa ya rinƙa fito da rafan kuɗi, har sai da ya kai miliyan 2 ya ba ta. Rashiƙa kuwa ta rasa inda za ta saka kanta don daɗi, don ba ta kawo tana tambaya zai ba ta ba. Ta kawo wa Anty Ama da ke ta girgiza ƙafa tana miƙa mata. Ta yamutsa fuska tana iya miliyan 2 ya ba da ba ƙari. Rashiƙa ta gyaɗa mata kai. Shi kenan tun daga ranar Anty Ama ta sako Rashiƙa a gaba. Duk wata sai ta zo ta karɓi kuɗi. Tun Rashiƙa ba ta damuwa har sai da ta zo tana damuwa, don gani take Alhaji Wada wata rana zai iya gajiya. Haka suka kwashi shekara 5 Anty Ama na tatsar su, kafin Rashiƙa ta ji ina ita ta gaji, Ba za ta iya ba, don in ta biye wa Anty Ama ita ma ko biyar ba za ta tara ba. Ko shagunan da Alhaji Wada ya buɗe mata, ta ga kamar Anty Ama haushi take ji. A nan ita ma ta fara fuska. Idan Anty Ama ta tambaye ta kuɗi sai ta ce babu. Tun tana zuwa sai ta gaji ta koma kiranta a waya. Abin da ya haddasa faɗansu kenan wannan kenan. Anty Ama, da ta kura wa silin ido tana tunani, filon da take kai ma ya jiƙe da hawayenta. Ba ta ga abin da zai hana ta ga bayan Rashiƙa ba. Ita za ta ce wa ƙatuwa, ita ma ta buɗe ƙafarta Alhaji ya ci. Wai ita Rashiƙa ta faɗa wa maganganun nan. Ta ɗauka idan suka kira ta hankalinta zai tashi su haɗa ta faɗa da Alhajin. Sai ga shi ta faffaɗa musu magana. Shigowar Kishatu ɗakin ya sa ta share hawayenta. Kishatu ta zauna a gefen gadon tana, ki yi haƙuri Anty Ama. Anty Rashiƙa ta wuce yadda kike tunani. Ban taɓa tunanin za ta iya mana haka ba. Ni abin da ban gane ba, ya aka yi ta san maganar har ta san Alhaji zai zo gidan nan, da ta ce idan ya ƙaraso a ce masa masoyiyarsa na jiransa. Zuwa ya yi ya faɗa mata ko me?
Cewar Anty Ama. Kishatu ta ce, zai iya faɗa mata, kin san tsoronta yake ji wallahi. Na rantse da Allah Kishatu sai na ga bayan Rashiƙa, ko da zan yi yawo tsirara. Yau ba dan ni ba bata isa ta taka wannan matsayin ba. Ni ce nan na shiga na fita na yi abin da na yi na mallaka mata Alhaji. Idan bata fito salin alin kin shiga ba za a fito da gawarta ki shiga gidan. Ni ce nan na faɗa miki. Abin da ya sa nake so ke ki shiga idan Alhaji ya auri bare Rashiƙa ba za ta ji zafi ba. Amma idan ta fito kika aure shi sai ta fi jin zafi. Wallahi sai Rashiƙa ta zama abin tausayi. Godiya nake Anty Ama. Allah ya ƙara girma. Kishatu ta ce tana sunkuyar da kai. Sallamar Alhaji Wada da suka ji ya sa suka yi waje gaba ɗaya. Fuskar Anty Ama a bala'in haɗe ta ɗauko result ɗin cikin Kishatu. Don komai ya zo mata da sauƙi, tunda Kishatu na da ciki. Alhaji Wada ko yana ganin sun fito ya miƙe yana, Hajiya wani irin abu kike so ki aikata? Ni dai iya sani na mu ba arna ba ne ko a garin arnan ma ba za a yi haka ba. Ta ya zan saki Rashiƙa na auri Kishatu ƙanwarku? Kar ku manta fa uwarku ɗaya. Wani irin abu ne wannan? Ka san da uwarsu ɗaya ka je kana neman ta? Alhaji sakin Rashiƙa kawai shine rufin asirinka. Dan ga result ɗin cikin Kishatu. Idan baka yarda tana da ciki ba ka kai ta asibitin da ya ma a yi mata gwaji. Alhaji Wada ya dafa kansa yana salati a lokacin da ya buɗe results ɗin Rashiƙa. Duk da na sha totalin ban ji ya gusar min da hankali, balle na ji zuciyata ta bar kunna da cin amanar da Alhaji ya min ba. Ko a mafarki ban taɓa tunanin Alhaji zai iya cin amanata ba. Na ɗauka yadda yake so na yake rawar jiki a kaina ba zai iya cin amanata ba. Ya kuma rasa da wacce zai ci amanata wai sai da ƙanwata da na sha nono na bar mata. Uwarmu ɗaya, ya sadu da ni ya sadu da ƙanwata. Anya a duniyar cin amana akwai wanda ya kai Wada Alhaji ya min? Ƙanwata fa uwa ɗaya. Duk tsawon lokacin nan ban taɓa sanin Alhaji ma yana wa Kishatu kallon arziki ba. Ashe sha-sha-sha ce ni. Duk kaffa kaffan da nake ina binta da hijabi don kar ta ja hankalin Alhaji, ashe na makaro. Alhaji ya daɗe yana cin amana ta da ita. Hawaye gudu kawai yake yi a fuskata. Zuciyata na tururi. Kenan duk yawon nan da Kishatu take yi da Alhaji take yi kenan. Abin ya ɗaure min kai. Da na ga yacce ya yi da safe da na ce Kishatu bata kwana a gida ba. Na yi mamakin yadda hankalinsa ya tashi. Har ya fita na ƙi dasa zargin komai a zuciyata. Don na san ba mai yiwuwa ba ne. Ba a taɓa kiransa a waya na ga ya fita waje ba. Haka ne ya sa na bi shi a baya na laɓe a bakin ƙofa ya bani baya. Wayarsa tar kamar a handsfree ya saka. Na ji wayar da yake da Anty Ama. Mai yasa Alhaji zai min haka? Ya rasa da waɗanda zai haɗa kai ya cutar da ni sai maƙiyana. Na san yadda Anty Ama ta tsani Kishatu. Tunda har ta iya jan Kishatu jiki na san ba su da burin da ya wuce su ga bayana. Sai gashi Alhajin da nake takama da shi ya zaga ya je yana kwanciya da Kishatu. A hankali na miƙe zaune ƙirjina na min ciwo. Addu'a nake Allah ya sa sun faɗa ne kawai ba cikin da Kishatu take da shi. Wannan wani irin kwamacala ne. Lalle namiji ba ɗan goyo ba ne. Duk wannan gyara da adon da nake har Alhaji na iya kallon Kishatu. Sai yanzu na fara nadamar kawo Kishatu gidana. Ban san yanzu ma jawo ɗan uwanka jiki don ka taimake shi ba matsala ba. Idan har Kishatu za ta iya cin amanata, ban san waye ba zai ci amanata ba.
Abin da Alhaji ya min ba abin da zan iya yafewa kusa ba ne abin da zai saka na ƙara ganin farin Alhaji, amma tabbas zan zauna a gidan aurena ko don na nuna wa Kishatu da Anty Ama akan ba su isa su fitar da ni daga gidan Alhaji ba, tunda na san burinsu kenan. Ba ni da ƙawa, ba ni da wanda nake wani mu'amalar arziki da shi, dole na nema, don zaman hakan bai kama ni ba. Ban san da wani ido Alhaji zai kalle ni ba, na san ba zai kawo na san ya ci amanata ba, ba zai kawo na laɓe na ji wayar da yake ba, duk gimbiya sama gimbiya ƙasa da yake bi na da shi, duk na ƙarya ne. Damuwa ke sa ni shan kayan maye. Na kawo kayan mayen gidan Alhaji ne kawai, ba wai ina tunanin akwai har damuwar da za ta saka na sha ba. Ashe ajiye na ɓoye ɗin yana da amfani. Ba na so Alhaji ya taɓa kawowa ina shan kayan maye, don ta kirki ce ni a wajensa. Shaye-shaye kuma a wajen mace bai dace ba. A yanzu idan akwai abin da nake gudu bai wuce Anty Ama ta tona min asiri a wajen Alhaji na rayuwar da na yi a baya ba. Ba na so Alhaji ya san ina da ‘ya, ba zan so ba. Ba na so na bi malamai don ban ma san inda zan same su ba ma. Haka na ta ɗirka wa kaina totalin, sai dai bai gusar min da hankali ba balle na yi bacci. Idona biyu. Idona a ƙanƙance na ɗaga kaina na kalli agogo. Na ga ƙarfe 12. Na san yau ni ce da girki. Ban san mai ya hana Alhaji dawowa ba. Tun da na aure shi wannan shine karo na farko wai da ya kai har 12 bai dawo gidan ba. Idan dai har ni ce da girki. Wa ya sani ko da Kishatu na rinƙa rabon kwanan, na ɗauka da maman Mujahid nake rabon kwana. Na ji wani irin ɗaci ya gauraye min baki. Haka na zauna wajen 1n dare na ji dirin motar Alhaji. Jikina duk a mace na tattara kwalaben na tura ƙasan gado. Na ja jikina da ƙyar na hau gado na kwanta. Na san ƙila bai san na sani ba. Ba zan ce masa komai ba yau, don ko magana ne sai ya san ina cikin maye. Zan bari sai gobe kafin na nuna masa na sani. Minti 5 a tsakani na ji ya turo ƙofar ɗakin. Na rufe idona ina jin wani irin zafi a zuciyata. Wai mijina uban ‘ya'yana ne yake kwanciya da ƙanwata. Duk matan garin nan duk yawansu ya rasa wacce zai kwanta da ita sai Kishatu. Ina kallon yadda yake abu cikin sanda. Bai san ina kallon sa ba. Har ya hau gadon ya kwanta a gefena. Ina jin yana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Wannan shine karo na farko wai da Alhaji zai kwanta a gefena ya kasa rungume ni. Yau da Amma na raye da na faɗa mata cin amanar da Kishatu ta min. Yau da Amma na raye da ta ga yacce ‘yan uwa suka zama maƙiyana. Da asuba Alhaji ina jin sa ya fita dan ban yi bacci ba saboda tunani. Mutuwar da jikina ya sa na ma kasa motsa yatsuna balle na tashi na yi sallah. Haka na kwanta har na ji shigowar Alhaji. Ya kawo hannunsa ya jawo ni yana gimbiya. Wannan wani irin bacci kike yi haka? Tun jiya ba ma ki san na dawo ba, ƙalau kike kuwa? Da ina da ƙwari ba abin da zai hana ni gaura masa mari. Na kasa ƙwace kaina daga riƙon da ya min, don ji nake yi kamar da wuta ya riƙe ni. Har ga Allah, ba na son ganin fuskarsa yau, banda ba na so su Kishatu su ci galaba a kaina. Da a yau sai Alhaji ya ban takardata, don na tara abin da na tara, kuma na san ina fita ba zan wahalar samun miji ba, kuma bar masa yaransa zan yi, amma ba zan yi haka ba. Na gwammaci na yi ta zama da burin su Anty Ama ya cika. Da hannuna na nuna masa kaina ciwo yake, don so kawai nake yi ya cika ni. Kamar gaske ya hau gimbiya sannu, da kansa ya ɓallo paracetamol ya kawo min ya tayar da ni ya bani. Ina buƙatar paracetamol ɗin haka ne ya sa na sha. Ba kunya Alhaji ya ta wani nan nan da ni. A nan na tabbatar da bai san na sani ba. Bai san su Kishatu sun kira ni ba. Da ƙyar na ci abincin da ya dafa min da kansa. Ta ya zan taɓa kawowa ko tsirara Kishatu ta yi Alhaji zai kalle ta? Yadda yake gwada min so ba zan taɓa yarda zai iya cin amana ta ba. Ina cin abincin kuwa bacci ya awon gaba da ni mai nauyi. Ba sallar asuba, azahar balle la'asar. Wajen 4:30 na ji Alhaji na tashi na. Wai baccin ya isa haka. Ko dai asibiti zai kai ni. Na girgiza masa kai ina yamutsa fuska. Don ji ne kaina na ciwo amma jikina ya rage kasala. Kaina ma empty nake jinsa. Haka na faɗa ban ɗaki na yi wanka na ɗan ji ƙwarin jikina na yi alwala. Na zo na tada sallah. Ina cikin sallah na ji Alhaji a bakin ƙofa yana gimbiya bari na je na dawo. Dan yau ban fita ba.